Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihan waj'alha liwajhika khalisan wa la taj'al lahu li ghayrika fiha shay'a. Haka ƴan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato mu taru mu gyara, a wannan tasha Africa TV 3, shirin da cibiyar nasiha ta ɗauki nauyin kawo mana. Muna mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, yau za mu karanta hadisi na 34 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga yin ƙaza. Wato alƙaza shine a cire gashi na kai na wani wuri a bar wani wuri, wani wuri ya fi wani wuri yawa, ko a aske wani wuri a bar tsakiya ko gefe, ko a bar tuntaye a ciki, duk nau'i ne na ƙaza. Daga Ibn Umar radiyallahu anhuma annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a sabiyan halaqa ba'd sha'rihi, hulika ba'd sha'rihi wa turika ba'dahu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro da aka aske mashi wani sashi na kanshi, aka bar wani sashi. Fanahahum an dhalik, sai musulmi hana su, wa qala ihliquhu kullah aw trukuhu kullah, ku aske shi gaba ɗaya ko ku bar shi gaba ɗaya. A cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga abin da ya saba ma ɗabi'a ta musulunci, abin da yake ɓata wato halitta ta ɗan adam, ya fitar da shi daga hayyaci da tsarin da aka sani, shine mutum ko ya bar gashin shi gaba ɗaya ko ya aske shi gaba ɗaya. Amma a hankalce, a ɗabi'ance, in ba da juyewar ƙwaƙwalwa ba, ba wanda zai ga cewa bari ya aske wani ya bar wani. Ɗabi'a ce wadda bata dace da addinin musulunci ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani, ya ce ahliquhu kullah aw trukuhu kullah. Sannan ya samar mana da mafaka da mafita a shari'a cewa ba ana nufin kawai kada ka yi ƙaza ba, kada ka yi aski ka bar wani wuri. A'a, kana da dama guda biyu, duk shari'a ta yalwata maka haka, ko dai ka aske gaba ɗaya ko ka bar shi gaba ɗaya, ba wanda zai ce maka dan me, ka yi daidai da shari'a duk wanda ka yi, ko ka aske gashinka ko ka bar gashinka, ba wanda ya ce ka yi kuskure a ciki. Amma abin da ke kuskure shine ka yanke wani wuri ko ka cire wani wuri ko ka rage wani wuri ka bar wani wuri, wani wuri ya fi a wani wuri yawa. Na biyu a cikin wannan al'amari shine musamman idan ya kasance kamanceceniya ne da waɗanda ba musulmi ba da kuma burgewa, kana ganin ka burge domin ka yi kama, ka yi koyi da wani arni, ɗan ƙwallo ne ko mawaƙi ne ko ɗan me, ka yi koyi da shi, kana ganin shi ne burgewa. To ka sani ɗan uwa, idan ka yi haka, ko kuma iyaye da suke kai yaran su a yi musu wannan askin da sunan suna yara ba matsala, to ka dasa wa yaro, ko kuma kai wanda ka yi haka ka sa wa kanka so da fifita magana da kuma ƙayatarwa ta wanda kake koyi da shi sama da koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hatsari ne a rayuwar mutum. Allah sosai ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Masu saba wa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kiyayi kada azaba mai raɗaɗi ko fitina ta same su, tun suna saba wa ƙananan abubuwa har su saba wa manya, har ya zama zuciyarsu ta ƙeƙashe ba ta bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su halaka. Da haka wannan hadisi kenan. Da haka kai mai umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, duk abin da kaga zai bata ɗabi'a ko halitta ta ɗan adam, shari'a ta hana shi, ya kamata a ce ka hana, musamman idan ya yi haɗu da cewa kamanceceniya da kafirai ko kuma fasikai mutanen banza. Na biyu kuma shine samar da mafita. Duk lokacin da kaga mutum yana wani munkari, kai akwai mafita ta shari'a da za ka iya faɗa mashi, to sai ka faɗa mashi cewa wannan haramun ne, amma shari'a ta ba da daman kaza. Domin me? Kamar yadda Bahaushe ke cewa ba a ishe makaho sanda a hana mashi wuta. So lokacin da ka samu cewa mata sun shirya za su yi kiɗa a bukukuwa, nuna musu cewa shari'a ta yadda a biki na aure a yi murna, a yi waƙe, amma ba ta yadda a cakuɗaɗɗeniyar maza da mata ba, ba ta yadda a ɗauki hotuna na tsiraici a yaɗa ba, ba ta yadda a zo a dinga waƙoƙi na batsa ba a gaban maza, mata suna kaɗa jikinsu, Maza suna gani, wannan ya saba shari'a. Amma shari'a ta yarda ku yi waƙe, ku buga ƙwariya da abubuwa su shantu waɗanda za su sa ku nishaɗi, za su sa ku jin daɗi da alfahari kuma tsakanin ku mata, ya zama kuma ba a yi ɗauke-ɗauken kyamara a wannan lokaci ba. Domin duk lokacin da aka ɗauki kyamara aka yaɗa, kamar me, kamar ba a ɓoye shi ba kenan, kowa zai gani. Matan wane da Alhaji wane da 'yar wane, kowa zai ga yadda ta yi rawa da jikinta kuma a yaɗa. Ko da an ce zai tsaya tsakanin mata, ba zai tsaya ba. Su don haka mu kiyaye irin wannan, mu lura da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Hadisin mu na gaba a cikin wannan darasi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cakuɗeɗe ne maza da mata tun a hanya ma, a hanyar wucewa. An Abi Usaid al-Ansari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa huwa kharij min al-masjid. Abi Usaid ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lokacin mun yana fitowa daga masallaci, fakhtalata rijalu ma'a an-nisa'i fi at-tariq. Maza da mata sai suka haɗu a hanya suna tafiya, ma'ana ga maza ga mata inda ake tafiya yanzu suna tafiya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisa, manzo Allah ya ce wa mata, istaakhiru, mata ku kauce, ku ja baya, fa innahu laysa lakunna an tahquqna at-tariq, ba haƙƙin ku ba ne ku tsaya tsakiyar hanya. Tahquqna at-tariq yani haqqu shay'i wasatuhu, ku tsaya a tsakiyar hanya. Alaikunna bi hafati at-tariq, ku je ku kama gefen hanya, ku bi gefen hanya, kada ku tsaya tsakiyar hanya. Musulmi ya hana mata. Fakatil mar'atu taltasiqu bil jidar, mata suna jin haka sai suka koma gefe har jikinsu yana haɗuwa da bango na hanya, wato gidajen da ke akan hanya jikinsu yana ɗamfaruwa da bangon, wato hatta inna thawbaha la yata'allaqu bil jidar, haka ga tufafin mace ya makale a gini, min lusuqiha bi, saboda tsananin ɗamfarewan da ta yi da gini domin ta bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama gefen hanya. Rawahu Abu Dawud wa ghayru. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi yana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mata, ya lurar da su akan cewa su daina bi tsakiyar hanya, su koma gefen hanya, domin ba haƙƙin su ba ne tafiya a tsakiyar hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana nuna shari'a ta kwaɗaitar, ta jawo akan hana cakuɗuwar maza da mata saboda toshe hanyar fitina. Don haka dole mutum mai ihtisabi ya kula da wannan, ya ƙoƙarin ya toshe wannan hanya. Duk yadda za mu haɗa, mu yi ƙoƙari maza da mata, musamman wanda sun kai manzali na balaga ko idraki, riskar abin da ake cewa mace, riskar abin da ake cewa namiji, ya kamata mu yi ƙoƙari a makarantunmu, a duk inda za mu tsara, mu koya musu cewa kada a haɗu, kada a cakuɗu. Wannan cakuɗuwan da aka saba ita ke sawa nan gaba ko da mutum ya bar makaranta ya koma kaza, sai kaga yana inkari akan cewa don me za a ce ba a haɗuwa maza da mata, ko tana inkari, ba daidai ba ne. Hatta ya aure ba ta ganin wata magana matsala na cakuɗuwa da maza da mata, saboda me? Ta saba da shi ko ya saba da haka. Su da haka manzo Allah sallallahu ya hana tun a hanya ma, balle a wurin da za a zauna a ɗauki lokaci a ce ana cakuɗe. Alal mar'atil muslima, fa'ida ta biyu ga mace musulma ta yi koyi da sahabbai, matan manzo Allah, matan sahabbai da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka umarce ta da kyakkyawan aiki, aka hane ta daga mummuna, ta ji, ta yi biyayya, ta karɓi wannan al'amarin da gaggawa, kamar yadda wa'annan sahabbai manzo yana faɗa musu a nan take, ba sai suka ce me yasa ba, ai ba mu haɗuwa da su, to su ma mu ma ba mutane ba ne, ya za a ce haka? Ba su tsaya suka yi wannan ba, sun koma gefe sun bi umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin sun san cewa tsiransu tana a wannan. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku tsira, to za ku shirya. To don haka shi yasa suka yi gaggawa suka bi umarnin Allah, suka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alladhina ati'u Allah wa ati'u rasula, ha man yuti'i rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzon Allah to yayi biyayya ga Allah. Don haka baka da magana cewa ka ce a to mu yanzu mata ba mutane ba ne, an mai da mu kaza. Ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Ashe ba Allah shi ya halitta ba, shi zai ba da labari, kuma shi ya kamata ya ba da tsarin da yayi, tunda ba mu ka halicci kanmu ba, mu bayi ne na Allah. Bawa zai ce wa mai gidan shi me yasa ya kace ne kaza? Ai ba zai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce ala lahul khalqu wal amr. Allah shi ke da halitta kuma shi zai ba da umarni a bi. Su don haka maganar mu ce me yasa za a ce haka, mu wannan raina haƙƙin mata ne, tauye haƙƙin mata. Wa ya tauye haƙƙin? Allah da ya halitta?
Allahn da ya ba mu komai, ya yi muna ni'ima, ya komai ya kawo mu a duniya bayan shi ne a baya, amma shi ne za mu cewa me yasa zai umarce mu da kaza? To idan wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Mace, maza da mata ba su da wani al'amari da za su yi idan Allah subhanahu ta'ala ya yanke hukunci, ha manzon sallallahu ya ce ayi kaza, ba abin da za su ce illa sami'na wa ata'na, mun yi ji ko mun yi da'a ya Allah, ya manzon Allah sallallahu mun bi ka. Wannan shine tafarki, kuma wallahi wannan ita ce hanya mai kullewa, hanya da za ta tsiratar da mu. Duk lokacin da mutum ya ji cewa zai iya wato gittawa umarnin Allah ko umarnin manzon sallallahu ya ce me yasa aka yi kaza, ya za a ce mu kaza, so wannan akwai matsala, kuma akwai mummunan tunani da gurɓatacciyar tsoka a cikin zuciyar shi, wanda dole ya fitar da wannan tsokan wadda za ta raɓaryen mashi, ta sa zuciyar shi ta rabe, ta lalace, wato zuci tsutsa ta wato gittawa da cewa yaya aka yi kaza akan umarnin Allah da manzon. Wannan ba ƙaramin tsutsa ba ce wanda ya kamata musulmi na gari ya fitar da ita a zuciyar shi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace da da mu. Yau mun ɗauki hadisi biyu a cikin wannan majalisi namu. Hadisi na farko, hani akan ƙaza, wato yin aske wani wuri na gashi a bar wani wuri, ko kuma wani wuri ya fi wani wuri yawa. Wani musulmi ce a aske gaba ɗaya ko kada ko a bar shi gaba ɗaya. Na biyu kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarnin mata da cewa tsakiyar hanya ba ta ku bace, ku bi gefe. Mana kada yake duk ki zo kina tafiya a hanya ki kama ki cakuɗu da maza, ki goga ƙirji, ki goga kafaɗa, ki wuce. Wannan ba koyarwa wace ta musulun, kuma manzon Allah ya yi kashedi, ya hani cewa mata su yi wannan. Wannan an fito ma masallaci ne, haka a kasuwanninmu, a zuwanmu da duk abubuwan da muke, mu kiyaye, mu yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen kiyaye haƙƙin Allah subhanahu ta'ala. Ko da za mu jira sai maza sun wuce ne, kada mu ce mu sai mun yi gwagwarmaya an wuce shi, saboda Allah ce ista'khirna. Wannan shi ne ƙarshen darasin mu na wannan mako. Ga kuma tambayan mu ko kuma na wannan darasi, ga kuma tambayar mu ta wannan darasi. Ga ta nan. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu rabo sa'a. Ga ta nan rubuce, da haka sai a karɓa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.